Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan ta rufe ofishin hukumar kula da wutar lantarki domin neman ta janye ƙarin kuɗin wuta da aka yi wa 'yan ƙasar nan. Gungun masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da mutane biyar a yankin Taka Lafiya kusa da garin Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta bayyana cewa masu tashoshin mai masu zaman kansu sun ƙara kuɗin man fetur zuwa naira 770 a kowace lita. Daga ƙasashen ƙetare, bayan tsaiko da aka samu sakamakon mummunan ambaliyar ruwa, an sake buɗe makarantu da dama a ƙasar Kenya. Kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama. A yau muna Litinin 5 ga watan Zulƙida shekara 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wadda ta daidai da 13 ga watan Mayun shekara 2024. Sunana Zahraddeen Manir Jaoji, ga kuma cikakkun labaran. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta rufe ofishin hukumar wutar lantarki ta NERC domin neman ta janye kuɗin ƙarin wutar lantarki da aka yi wa 'yan ƙasar nan. A safiyar yau Litinin ne shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero ya jagoranci 'ya'yan ƙungiyar inda suka je suka rufe ofishin da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka ma ƙungiyar ta rufe ofishin da ke Jos a jihar Plateau, inda ta hana ma'aikatan hukumar shiga ofisoshinsu domin gudanar da aikinsu. Tun a ranar Lahadi ne dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan ta yi barazanar rufe ofishin da na kamfanonin raba wutar lantarki a faɗin ƙasar nan da nufin ganin an soke ƙarin kuɗin da aka yi wa 'yan ƙasar nan. Ninkin kuɗin wuta da aka yi wa wato a watan Afrilu dai yana shan Allah wadai daga al'ummar ƙasar nan, inda daga bisani majalisar dokokin ƙasar nan ta ba da umarnin sokewa. NERC ta samu rage kuɗin ne daga naira 19 ga masu amfani da layin Band A, wanda a farko ta yi ƙarin kuɗin kilowatt daga naira 67 zuwa naira 225. Ragin naira 19 da hukumar ta yi a makon jiya dai bai gamsar da 'yan ƙasar nan ba. 'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa kan tsadar rayuwa a ƙasar nan wadda ta samo asali daga janye tallafin man fetur. Kana daga bisani kuma gwamnatin ƙasar nan ta janye tallafin daga ɓangaren wutar lantarki. Jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC shiyar Fatakwal sun kama wasu mutane 26 da ake zargi da damfara ta intanet a jihar Rivers. Hukumar ta EFCC ta ce a shafinta na sada zumunta X cewa an kama su ne biyo bayan sahihin bayanan sirri da ake zargi musu na hannu a kan ayyukan da suka shafi intanet. Kayayyakin da aka ƙwace daga hannunsu dai sun haɗar da wayoyi daban-daban da kwamfutoci da kuma manyan motoci guda shida. Za kuma a gurfanar da su waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Gungun masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da mutane biyar a yankin Taka Lafiya kusa da garin Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Wani mazaunin garin Janjala, Sha'aibu Aliyu, ya ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5:23 na yammaci, inda maharan suka yi harbe-harbe a rigar Alhaji wato Banaja da ke garin. Ya ce maharan sun harbi mutane biyu yayin da waɗanda a yanzu haka suke karɓar kulawar lafiya a asibitin garin na Kagarko. Majiyar ta ce maharan sun isa garin ne akan babura ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47, inda suka ci gaba da harbe-harbe kan mai uwa da wabi, inda daga bisani kuma suka yi wa rigar ƙawanya tare da tafiya da mutane biyar. Ya ce daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su akwai mata guda biyu da maza guda uku waɗanda har yanzu ɓata garin ba su kai ga bayyana abin da suke da buƙata a matsayin fansa ba.
Sai dai har yanzu dai lokacin fitar muku wannan labarai, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna ASP Hassan Mansur bai amsa kiran waya da ko saƙon tafi da gidanka ba da aka aika masa kan wannan lamari. Gamayyar ƙungiyoyin Fulani a jihar Filato sun bayyana harin da aka kai wa mambobinsu a ƙaramar hukumar Bassa da cewa ya yi daidai da hasashen da hukumar tsaro ta DSS ta yi na yiwuwar kai hare-hare. Da take mai da martani game da harin na garin Kal, wato yayin da wani taron manema labarai da suka gudanar a Jos, babban birnin jihar Filato, ƙungiyar ta ce Fulani biyu ne suka rasa ransu yayin da aka hallaka musu shanu guda 150. A cikin sanarwar da shugaban gamayyar ƙungiyar Alhaji Garba Abdullahi ya fitar aka kuma raba manema labarai, gamayyar ta yi Allah wadai da wannan mummunan harin da aka kai wa al'ummar Fulani da ya yi wato kwatankwaci da rashin kirki da kuma ƙarancin tausayi. Harin ya faru ne a ranar Laraba 8 ga watan Mayu da muke ciki na wannan shekara a misalin ƙarfe 10 na safe. Ƙungiyar ta zargi ƙabilar Irigwe da kai wato da ke kai waɗanda ya haifar da asarar rayukan mutane biyu da shanu guda 150 da ƙiyasin kuɗi da suka kai naira miliyan 150. Ya ƙara da cewa Ta ƙara da cewa harin na zuwa ne daidai ranar da aka kai makamancin irinsa a garin Maganya. Sai dai ƙungiyar wato al'ummar ta Irigwe ta musanta zargin gamayyar Fulanin, tana yi mata cewa ita take kai da alhakin kai irin waɗannan hari. A cikin sanarwar da sakataren ƙungiyar Ɗanjuma Discos ya fitar, ya ce wannan zargi ba shi da tushe balle makama. Tsaron dai nasu na gudanar da bincike domin gano masu hannu kan lamarin tare da gurfanar da su a gaban kotu. Ƙungiyar masu kula da wuraren biyu wato wuraren biyu biyan buƙatu da gidajen wanka reshen babban birnin tarayya Abuja ta nisanta kanta da mambobinta daga wani rahoto da ke nuna cewa gidajen masu zaman kansu wato na zama mafakar ɓata gari. Cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Malam Usman Umar ya fitar, ya ce labarin ya haifar musu da tsangwama da kuma zubar da kima a idon abokanan hulɗarsu da ma al'umma baki ɗaya. A ranar Laraba ne dai wata jaridar ƙasar nan ta fitar da wani rahoton cewa akwai gidajen wanka biyu da ke wato ƙwaryar birnin tarayyar Abuja da kuma wajen birnin da ke zama wurin zama ɓata gari biyo bayan kwana zuwa wayewar gari. Ya ƙalubalanci masu wannan rahoto da su dinga tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan kowane irin al'amari kafin fitar da irin waɗannan labarai. Ƙungiyar ta yaba wa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da ƙaramin ministan ma'aikatar Dr. Mariya Mahmud Bunkure, inda suka buƙaci al'umma su ba da haɗin kai ga hukumar samar da ruwa da ta kula da muhalli da ke birnin tarayya Abuja domin samun kyakkyawan yanayi. Kazalika ƙungiyar ta yaba wa hukumomin tsaro bisa yadda suka gudanar da ayyukansu na samar da tsaro a birnin tarayya Abuja, tare da shan alwashin haɗin kai da hukumomi domin tunkarar ƙalubalen yin bayan gari a bainar jama'a nan da ƙarshen shekara ta 2025. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasar nan IPMAN ta bayyana cewa masu tashoshin mai masu zaman kansu sun ƙara kuɗin man fetur da zuwa naira 770 a kowace lita. Shugaban IPMAN na ƙasa Abubakar Maigandi shi ne ya bayyana hakan, inda ya bayyana cewar masu depo-depo na ƙorafin cewa farashin dakon fetur ɗin ya ƙaru. Maigandi ya ce wato ƙaruwar kuɗin dakon fetur ɗin ya yi tasiri ga farashin mai na fetur sannan duk a yanzu kuma yana samuwa ne sosai. Shugaban hukumar ta IPMAN ya ce ƙarin kuɗin dakon mai ya haifar da sauye-sauyen farashin man fetur wanda ya shafi farashin daga gidajen mai da ke bayarwa. A cewarsa, farashin dakon man fetur a Legas ya kai kusan naira 30 ko 35 a kan kowace lita, yana mai jaddada cewa kuɗin man fetur a Legas ya kai naira 800 a kan kowace lita a yanzu. Maigandi ya ce masu dakon man fetur ɗin daga jihar Kebbi na biyan kuɗin dakon da ya kai naira 70 a kan kowace lita, wanda hakan ya sa suke sai da shi a kan naira 900 ko kuma naira 1,000 a kan kowace lita a Kebbin. Ya ce farashin man fetur dai ba zai taɓa yin ƙasa ba Har sai Dangote da sauran matatun man fetur a faɗin ƙasar nan sun fara samar da shi har ya wadatar da ƙasar nan. Darajar Naira na ci gaba da faɗuwa a ƙarshen wannan mako, inda farashin wato duk dalar Amurka ɗaya ya koma naira 1,510 a kasuwar 'yan canji, yayin da a hukumance farashin ya tsaya a kan naira 1,466 da kwabo 31. Wannan faɗuwar darajar Naira na zuwa ne duk da tsauraran matakan da Babban Bankin Ƙasa na CBN ya shimfiɗa bayan nan kuma domin ganin darajar kuɗin ƙasar nan ya haɓaka, har ta kai ga ana canjin dukkanin dala a kan naira 1,000. Babban Bankin Ƙasa ya riƙa baiwa 'yan canji kuɗaɗen ƙetare domin bunƙasa harkokin kasuwanci da tattalin arziki. Sai dai a safiyar Juma'a da ta gabata ne an riƙa sayar da dala ɗaya a kan naira 1,450, amma a yammacin zuwa yammaci gabanin rufe kasuwar farashin ta ya kai naira 1,500 da naira 10. Tun dai watan Janairun bana ne dai kafar yaɗa labarai da fashin baƙi akan harkokin kasuwanci ta Bloomberg wato ta yi hasashen cewar darajar nairar ƙasar nan za ta samu koma baya a shekarar nan waɗanda ba a taɓa gani ba tun bayan da Najeriya ta dawo daga mulkin dimokuraɗiyya 1999. Ga dai ci gaban rahoton tattalin arziki.
Wani rahoto na baya-bayan nan ya nuna cewa yawan ɗanyen mai da ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ta OPEC ke haƙowa a watan Afrilu ya ragu da ganga 440,000 a rana. Haka kuma, kason da Najeriya ke fitarwa ya samu faɗuwa mai yawa a cikin watan Afrilu, inda ya ragu da ganga 100,000 a kowace rana, inda take fitar da ganga miliyan 1.400, adadi mafi ƙanƙanta tun lokacin da aka samu fitar da ganga miliyan 1.180 a watan Agustan shekarar 2023. Wannan ya sa Najeriya ta yi asarar ganga 100,000 ƙasa da burinta na fitar da ganga miliyan 1.5 a kowace rana. Hukumar Kastam ta Najeriya ta rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da Hukumar Kastam ta ƙasar Sin da nufin ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu don inganta ci gaban tattalin arziki. A makon da ya gabata ne, babban kwantirolan Hukumar Kastam na ƙasa, Adewale Adeniyi, ya jagoranci wasu daga cikin jami'ansa zuwa birnin Shenzhen, inda ya bayyana mahimmancin ƙulla alaƙa tsakanin Najeriya da ƙasar Sin, wanda a cewarsa zai ƙara haɓaka shigar da kayayyaki tsakanin ƙasashen biyu tare da bunƙasa kasuwancin masu ƙananun sana'o'i a Najeriya. Adewale ya kuma yaba wa mataimakin shugaban hukumar kastam na ƙasar Sin, Wang Linjun, saboda nuna sha'awar sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da hukumar kastam ta Najeriya. Ya kuma yaba da yadda ake samun bunƙasar kasuwanci ta yanar gizo. Adeniyi ya bayyana fatansa cewa yarjejeniyar fahimtar juna za ta kasance wani muhimmin ɓangaren haɗin gwiwa da hulɗar kasuwanci tsakanin hukumomin ƙasashen biyu. Darakta Janar na Hukumar Kula da Harkokin Jiragen Ruwa ta Najeriya NIMASA, Dr. Dayo Mobereola, ya ce hukumar ta ba da fifiko wajen samar da cikakken tsarin yin rijistar jiragen ruwa na Najeriya ta yanar gizo, tare da haɗe ɓangarori daban-daban na harkar ruwa. Mobereola, wanda ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da masu ruwa da tsaki a harkar zirga-zirgar jiragen ruwa a jihar Legas, ya ce akwai buƙatar ciyar da masana'antar gaba da kuma ciyar da ƙasa gaba. Yayin da yake gabatar da takardar jagora a wajen taron, wani fitaccen lauya Dr. Emeka Akabogu ya ce a yanzu haka babu cikakkun bayanan jiragen ruwa da aka yi wa rijista a Najeriya mallakin 'yan Najeriya da kuma adadin ma'aikatan tashoshin ruwa na Najeriya. A cewarsa, Najeriya na asarar dala tiriliyan 1 a duk shekara sakamakon rashin asusun rajistar manyan jiragen ruwa a ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa ƙasar kuma na yin asarar dala miliyan 4,000 saboda rashin gudanar da sufurin ruwa na cikin gida a ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Fatima Tijjani Ɗan Zabuwa, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye akan gurbin adireshin mu na yanar gizo akan www.rahamatv.com. Labaran za su ɗora, a dakace mu. To Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma labaran za su ɗora, inda za mu duba shafinmu na sada zumunta yayin da ake nuna damuwa kan koma baya da ɗaliban ƙasar nan ke samu wato a jarabawar UTME. Masu ruwa da tsaki sun ɗora alhakin faɗuwar jarabawar akan yadda kafafen sada zumunta ke yaɗuwa a tsakanin matasa da kuma rashin kulawar iyaye. Wato hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta sanar da fitar da sakamakon jarabawar UTME na shekarar nan da muke ciki, inda kaso 77 cikin 100 na ɗaliban suka samu ƙasa da maki 200, baya ga ɗaliban da suka samu maki sama da 300. Yawancin ɗaliban dai ba su taka rawar gani ba. A ra'ayinku, wane tasiri shafukan sada zumunta ke yi wajen hana ɗalibai karatu? Wace shawara za ku baiwa ɗalibai masu tasowa game da yadda ya dace su yi amfani da shafukan sada zumunta? Ga wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka wallafa a shafinmu na sada zumunta.
A yau za mu fara karanto ra'ayin naku da ra'ayin Lawal, inda yake cewa lallai kafafen sada zumunta suna ɗaukewa ɗalibai hankali sosai. Akwai buƙatar ɗalibai su gane cewa komai da lokacinsa, kuma dole ne komai a bashi lokacin da ya dace. Shi kwa Zaharaddin Lawal mazaunar Tanko cewa yake, ni a rawa ra'ayin ita social media tamkar kwalaba ce. Ya danganta da irin niyyar abin da ka zuba mata, ko dai ka zuba mata ruwa ko lemo, ko kuma ka zuba mata abin da bai kamata ba. Tabbas social media tana taka rawar gani a wajen wayar da al'umma da kuma ilmantar da su, sannan da kuma nishaɗantarwa. Ra'ayin Abubakar Suleiman Bebeji Habu cewa yake, maganar gaskiya mun samu matsala da rashin sanin menene damuwar mu a Najeriya, domin mun koma 'yan arewa takuce da kuma Fatima mai zogale. Ra'ayin mai Kano Mustapha cewa yake, ba laifin kafofin sada zumunta ba ne ba, a gyara harkokin koyo da koyarwa a faɗin ƙasar nan kawai. Za mu kammala karanto ra'ayin naku da ra'ayin Awal A Shukau, inda yake cewa alhamdulillah an zo gurin. Gaskiya shafukan sada zumunta suna ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar karatun matasa a yanzu, domin hakan ya taɓa faruwa da ni. Kirana a nan shine ba wai iya ɗalibai gaba da sakandare ba, har ma da 'yan sakandare. Ya kamata mu dage da karatu, Allah ya sa mu dace, amin. Iyakacin sakonnin ra'ayoyin naku da za mu iya karantowa kenan a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta wanda suka haɗa da Rahma TV da rediyo da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Maryam Sani Aliyu, a labaran Rahama.
Yanzu kuma ga rahoton ababen tarihi da suka faru a rana makamanciyar irin yau a tarihi tare da wakilinmu Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 13 ga watan Mayun shekara ta 1643, girgizar ƙasa ta afku a Santiago, Chile, inda kuma ta haddasa rasa rayukan kashi ɗaya daga cikin uku na yawan jama'ar da ke rayuwa a gurin. Har ila yau a ranar mai kama da irin ta yau ne, amma a shekara ta 1958, wani ɗan ƙasar Australia ya zama mutum na farko da ya zagaye duniya a cikin wata motar dakon kaya. Haka zalika a ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 1980 wata guguwa ta yi barna a Kalamazoo, Michigan, inda ta hallaka mutane biyar tare da raunata wasu 85. A shekarar 1985 Iraki ta kai harin bom tare da lalata biyu daga cikin manyan jiragen ruwan kudancin Farisa. A shekara ta 2013 ta irin wannan rana ta yau kuwa wani bom ya tashi a gefen hanya a landin Kandahar ya kashe fararen hula 10 na Afghanistan, wanda lamarin ya ritsa da su sun hada da mata da ƙananan yara, sannan kuma wasu mutane 12 suka samu munanan raunuka. Za mu kammala rahoton namu na rana irin ta yau ne na 13 ga watan Mayu da nan gida Najeriya, inda a shekara ta 2024 'yan bindiga suka kashe wasu 'yan sanda a Bakasi da ke jihar Cross River. Rahoton ababen tarihi. Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
To daga ƙasashen ƙetare kuwa, bayan tsaiko da ake samu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa, an sake buɗe makarantu da dama a ƙasar Kenya.
Sakamakon hakan ne aka tura jami'an 'yan sanda da na sufuri domin tabbatar da cewar ɗaliban sun shiga cikin aji cikin aminci. Hukumomin ƙasar sun bayyana cewa sama da makarantu 1,600 na iya kasancewa a rufe sakamakon ambaliyar ruwa da ake fama da ita, tare da jaddada tsananin halin da ake ciki. Shugabannin Musulmai sun bayyana damuwarsu dangane da lafiyar ɗalibai, inda suka yi kira ga a sanya ido sosai kan lamarin da kuma yanayi. Sun kuma yi kira ga direbobi da su sanya ido sosai kan hanyoyin ambaliyar ruwa da ta shafa. Makarantu da dama ne da ambaliyar ruwa ta lalata, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 250 a faɗin ƙasar Kenya. Ya kamata dai a buɗe makarantu tun ranar 29 ga watan Afrilu kafin sabon wa'adin ya koma baya. Tun da farko dai an tsara buɗe makarantun ne a ranar 29 ga watan Afrilu, amma aka jirkinta saboda tsananin yanayi. Yayin da rahotanni ke cewa adadin fararen hula da suka mutu a Gaza ya haura 35,000, Amurka ta fitar da wani rahoto da ke caccakar Isra'il kan ci gaba da yunƙurin farwa Rafah. To sai dai duk da hakan ta ce za ta dakatar da bata tallafi na makamai. Rahotanni na Amurka wanda ya jima ana jira ya ce akwai yiwuwar Isra'il ta take dokokin yaƙi na duniya ta hanyar amfani da makamai. To sai dai kuma bata sami cikakken dalilin da za su hana ci gaba da baiwa ƙasar tallafi ba. Rahotanni na ci gaba da cewa alamu da yawa sun nuna cewa Isra'il ta yi amfani da makamai da Amurka ta bata wanda darajarsu suka kai dala Amurka biliyan 3 wajen take haƙƙin ɗan adam da kuma cin zarafin fararen hula. Rahotannin ya zo ne bayan shafe kwanaki ana tafka muhawara a sashen binciken sirri na Amurka kan ko za a iya kama Isra'il da laifin yaƙi ko kuma akasin haka. Haka kuma ƙarin bayanai da hukumar binciken wato sirrin Amurka ta fitar ta ce kwanaki 2 kacal bayan da shugaban ƙasar Joe Biden ya yi barazanar dakatar da wasu bama-bamai da makamai artillery, wato matuƙar ƙasar ta fara kai hare-hare a Rafah. Yanzu kuma sai rahoton hasashen masana yanayi da ka iya kasancewa a ƙasar nan da kuma wasu ƙasashen waje.
A Talatan nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci hasken rana da matsakaiciyar kadawar iska za a samu a bisa ma'aunin Celsius 41. Haka zalika Katsinan Dikko makamancin yanayin ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 42. Jos da ke Plateau yanayin zai kasance cikin hasken rana da kadawar iska mai sanyi akan ma'aunin Celsius 29. Sokoto birnin Shehu da yardar Allah yayyafin ruwa da kuma kadawar iska za a samu akan ma'aunin Celsius 41. Lokoja da ke jihar Kogi, ruwan sama tare da tsawa ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 37. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa, Umuahia da ke jihar Abia, ruwan sama tare da tsawa da kuma kadawar iska mai sanyi ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 33. Haka zalika Fatakwal da ke jihar Rivers da kuma Asaba da ke jihar Delta makamancin yanayin ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 32. Ikeja da ke jihar Lagos da yardar Allah ana sa ran samun ruwan sama tare da tsawa a bisa ma'aunin Celsius 31. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Accra da ke Ghana ruwan sama tare da tsawa da kuma kadawar iska ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 30. Niamey da ke jamhuriyar Nijar da kuma N'Djamena da ke ƙasar Chadi da yardar Allah hasken rana da matsakaiciyar kadawar iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 42. Rahoton hasashen masana yanayin namu zai kammala ne da Tehran da ke ƙasar Iran, inda da yardar Allah yayyafin ruwan sama da kadawar iska ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 25. Ƙarshen rahoton namu kenan tare da ni ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Aisha Isa Ismail a labaran Rahama.
To da rahoton hasashen masana yanayi muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu karkare ga wasu daga cikin muhimman kanunsu, inda tun da fari mun sanar da ku cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta rufe ofishin hukumar kula da wutar lantarki ta ƙasa domin nuna neman ta janye ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi wa 'yan ƙasar nan. Kazalika kun ji cewa gungun masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da mutane biyar a yankin Taka Lafiya kusa da garin Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Haka zalika mun sanar da ku cewa ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta bayyana cewa masu tashoshin mai masu zaman kansu sun ƙara kuɗin wato fetur naira 77 a kan kowace lita.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa bayan tsaiko da aka samu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa, an sake buɗe makarantu da dama a ƙasar Kenya. Labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma, da dukkan wanda suka yi ɗawainiya wannan labaran ya zo gare ku. Sai ni da na karanto, Zaradin Manir Ja'oji, ke muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kallo lafiya.